بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى أبيه إبراهيم وعلى أخويه موسى وعيسى وآل كل وصحب كل أجمعين. بادئ ذي بدء، فإني أحمد إليكم الله الذي أتاح لنا فرصة هذا اللقاء بواسطة الإمام الأكبر والكوكب الدري مولانا الشيخ الإمام إبراهيم مقري، الذي كان سببا لنا في إتاحة الفرصة للقاء الشيخ العارف الغارف مولانا الشيخ إبراهيم منصور وأحبابه المباركين المنورين المتصلين بالحضرة الذين يهيمون في الحضرة هياما. فأهنئ نفسي وأهنئكم بهذه المجالس الربانية المتصلة حبلها بحبل سيد الوجود. الحبيب المعصوم صلى الله عليه وسلم يقول: وإذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل: ما هي يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر. وهو القائل صلى الله عليه وسلم: ليبعثن الله أقواما يوم القيامة على منابر اللؤلؤ يغبطهم الناس ليسوا بأنبياء ولا شهداء. فجثى أعرابي على ركبتيه وقال: يا رسول الله، حلهم لنا نعرفهم. قال: هم رجال من أخلاط القبائل من بلاد شتى وقبائل شتى يجتمعون على ذكر الله يذكرونه.
بسم الله الرحمن الرحيم. Maulana Sheikh Khalid Sana bayan ya yi sallama, ya yi ambaci Allah tabaraka wa ta'ala, ya yi godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa yana yi wa kowa sallama waɗanda suka halarta a wannan wuri. Sannan yana miƙa godiyar shi ga Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, hafizahullah wa ra'ahu, wanda shi ne ya sabbaba, ya bada ta dalilin shi aka samu damar ziyarar wannan zawiya ta Maulana a Sheikh Ibrahim Mansur, wanda zawiya ce kamar yadda ya gani ta 'yan uwa da masoya majzubai, masoya Allah tabaraka wa ta'ala. Ya kuma yi fatan alkhairi ga Maulana a Sheikh Ibrahim Mansur da dukkan waɗanda suka da dangane da wannan zawiya. Bayan nan ya fara da ambata mana hadisai guda biyu na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na farko shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabban shi: dukkanin ku wanda yake tafiya ko gaggawar da yake, in dai ya shuɗe da dausayin aljanna sai ya kiyo. Sahabbai sun tambaya: ina ne dausayin aljanna? Ka san ko mu muke zaune a wurin, aka ce mana in muna tafiya muka ga dausayin aljanna mu tsaya, za mu tambaya. Ai mu mun ɗauka aljannan nan a lahira ne. Dan haka in dai a duniya akwai dausayin aljanna, ya kamata mu san ina ne. Da haka sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ina ne dausayin aljanna ya Rasulullah? Sai ya ce musu: duk inda kuka ga an yi halaka, an zagaye, kaga fadalan tsarika, halakar wannan da'irar da ake sai da manzon Allah ya ambata, duk inda kuka an yi da'ira ana ambatan Allah, to nan ne dausayin aljanna. Dan haka sai Maulana ya karanta mana hadisi na biyu, ya ce Allah tabaraka wa ta'ala a ranar tashin alkiyama zai tashi waɗansu mutane akan mimbari na lu'ulu'u na haske. Duk wanda yake filin tashi alkiyama sai ya sha'awar su, ma'ana sai ya yi burin ina ma ya zama shi ne su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma duk wanda yake wurin sha'awar su yake yi. Sai wani balarabe ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya durkusa ya ce: ya Rasulullahi, mutanen nan fa muna da buƙatar mu san su. Wani mutane ne a filin tashin alkiyama za a karrama su da hawa mimbarin gold, suna haske, amma ba annaba ba shahidai ba, kuma kowa su yake sha'awa?
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai waɗansu mutane ne wanda ƙabilunsu daban-daban, garinsu daban-daban, amma suna haɗuwa, ba abin da yake haɗa su sai zikirin Allah, su ambaci Allah, da sun gama zikiri kowa ya kama gaban shi. Kaga abin da Maulana yake so ya nuna mana, wannan hadisai guda biyu suna kwatanta wannan mazaunin. Da fari dai duk wanda ya zo zai iske mu mun yi halaka muna zikiri, wato riyadul janna kenan. Ga mu a duniya amma yan aljanna. Shauda muna cewa adkhulul jannati na'imi wa lam amut bi yumni habibi za kuma ghayatu ni'am. Idan an je lahira menene makomar mu? Manzo Allah ce makomar ku kam duk wanda yake filin tashin kiyama sai yayi kwaɗayi ina ma shi ne ku, saboda ku ne mutanen da kabila daban-daban. Kaga ana akwai Hausawa, akwai bare-bari bayan mu, akwai mu Fulani, akwai kowa. Abin da ya hada kuma da gari daban-daban, amma muka da zikiri. Dan haka wannan shi ne abin da Maulana yake karanta mana wannan hadisai guda biyu dan yayi mana albishir da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan mu san daraja da girman wannan wuri da kuma makomar wanda suka raya irin wannan mazauni.
وإن من فضل الله ومننه على عباده أن لم يدعهم يتيهون في دياجير الظلمات، بل سخر لهم من يدلهم عليه وينير لهم الدروب ويرشدهم إلى معالي الأخلاق. ومن ذلك الفضل العظيم أن سخر لنا مولانا الشيخ إبراهيم إنياس الكولخي الذي أحيا البلاد والعباد بتذكيرهم وإرشادهم وتوجيههم إلى الله تبارك وتعالى، فتعلقت به النفوس الزكية حتى قال عن نفسه: حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد، والعكس في حال بغضي. فالله سبحانه وتعالى إذا أحب عبدا نادى جبريل فيقول له: يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه. فينادي جبريل في أهل السماوات أن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض فيحبه جميع السعداء إلا الأشقياء. حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أسعد والحال في عكس بغضيه. فهؤلاء العباد الذين أحبهم الله تتعلق بحبهم جميع السعداء والنفوس الزكية، لكن النفوس المريضة تبغضهم. قال: والعكس في حال بغضيه. والعلماء الربانيون والأولياء الصالحون مثل المغناطيس، فالمغناطيس تنجذب إليه الأجناس المتماثلة للمغناطيس، لكن النحاس لا ينجذب إليه لأنه ليس من جنسه. فاشكروا الله الذي جعلكم تنجذبون إلى الحضرة لأنكم منها، لذلك انجذبتم إليها.
Alhamdulillah. Ya ce daga cikin ni'imomin Allah ga bayi, bai bar bayi da kansu ba su yi ta yawo cikin ɓatan kai da ɗimuwa suna neman hanya. A'a, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya wa dukkan bayi wasu jagorori waɗanda su sun san hanyar, don haka sai suna haska wa mutane hanyar, suna ɗora su akan abin da zai sada su da Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce daga cikin irin waɗannan Allah tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa, ya samar mana da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda Shehu Ibrahim da kanshi yake faɗa yana cewa halaftu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adi. Yace na yi rantsuwa, ina rantse muku da Allah, kun gani nan ba wanda yake so na sai wanda yake marabauci a wurin Allah, mafi rabautar bayi a wurin Allah shi yake so na. Wal aksu, duk wanda yake akasin marabauci ko ma dai wane ne, in dai bai rabauta ba shi, in ma menene dai, ya ce to yana kina. Na ce ko ma dai menene saboda shi ya ce wal aksu kawai. Ka san ko akasin sa'idun mun san shi iyo ne. To ya ce wanda yake akasin sa'idi shine yake kina. Sai Maulana yake cewa ai Allah tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana yana cewa idan Allah tabaraka wa ta'ala ya so bawa sai kirawo Jibrilu, ya ce Jibrilu, akwai bawa wani, bawa na ne, ina son shi, ba na baka labari kawai dan ka ji ba, kai ma ina so ka so shi.
Wato sai a wajabta wa Jibrilu, kaga ta wani fuska Jibrilu kamar ya zama mukallafi, duk da tare da cewa mala'iku ba mukallafai ba ne, amma yau ga Allah ya yi wa Jibrilu umarni da soyayyar wani bawa. Daga nan sai Jibrilu ya kira a sama dukkan mala'iku da duk abin da Allah ya halitta a sama, sai faɗa musu cewa Allah yana son wani, don haka kuma duk ku so shi. Sai dukkan halittun sama su so shi. Daga nan Allah tabaraka ta'ala sai ya sanya masa kabuli a ban ƙasa. Wato su mutanen ƙasa ba kiransu za a yi ba, sai dai kawai Allah ya cusa musu soyayyar wannan bawan, su ji suna son shi ba da dalili ba, kamar dai yadda muke son Shehu radiyallahu anhu. In ka tambaye mu dan me muke son shi Ibrahim, wasu ma ba sani ba. Wannan kabulin ne da Allah ya sanya wa zukata na Shehu radiyallahu anhu. To a nan Maulana yake so ya nuna mana ma'anan siwa as'adin. Ai mutumin da kaga yana son wannan bawa, ai yayi kama da mala'iku. Lokacin da aka yi wa mala'iku umarni na su sowa ne, shi ba kiran shi aka yi ba ma sai yayi kama da mala'iku, kaga ya zama as'adu. Sai Maulana yake buga misali ce su waliyai salihan bayan Allah kamar mayan ƙarfe suke. Idan ka zo ka aje mayan ƙarfe a nan magana duk inda wani ƙarfe ka za ka ga ƙarfe ne da kanshi yake kawo kanshi. Me yasa? Saboda akwai alaƙa tsakanin magana isu da ƙarfe, mayan ƙarfe da ƙarfe suna da alaƙa. Yace da za ka kawo gangar ruwa ka aje ko a jikin mayan ƙarfen ka zo shi zai balle. Haka ne dan Allah? Sai ce to haka salihan bayi duk wanda kaga ya zo inda suke to irin su ne da shi ma salihin ne. Wanda ba irin su ba, yadda duk za ka yi ka kawo shi jikinsu zai balle. Sai ce to mu gode wa Allah da muka zama masoyan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, alama cewa mu din irin shi ne, mu din nashi ne, shi ya sanya ba da dalili ba mun jazzabtu zuwa gare shi. Ai akwai wanda sun ma zauna tare da shi amma ba su bi shi ba. Ga wato gangar ruwa ne aka manna a jikin mayan ƙarfe, ba zai mannu ba saboda ba jinsin shi ba ne. Mun gode wa Allah.
ومما زادني شرفا وتيها أني وجدت أن أغلبية الحاضرين هم من الشباب، وهذا الدين شرفه الله بالشباب. والشيخ إبراهيم عندما ألف روح الأدب كان في 21 من عمره، وقال: ولا يغرنك كوني صغيرا وفي بلاد العجم، فالله يختص بفضل من يريد، وليس يكسب سواد الجسم بلادة الفتى وسوء الفهم. فهذه الطريقة طريقة فضل ومنة ونعمة، وأكثر المنتسبين إليها هم الشباب. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Maulana ya ce abin da ya ƙara masa jin daɗi da farin ciki shine da ya ga mafi yawa na waɗanda ya gani a zawiyar nan matasa ne. Shi fa daman addini Allah ya ƙarfafe shi ne da matasa. Sai tuna mana Maulana Shehu radiyallahu anhu lokacin da ya rubuta Ruhul Adab yana da shekaru 20 da ɗan wani abu. Ya ce kaga matashi kenan. Har yake kawo baitocin Shehu radiyallahu anhu yake cewa la yaghurranka bi hifzin nazmi kauni saghiran fi biladil ajami. Kar ka ga dan kasancewa ta ina da wasu abubuwa guda biyu, kar wannan dalilai biyu su zame maka hijabi wajen haddace littafin. Kai keɓe hijabi ka aje gefe ka haddace littafin. Hijabi na farko, kar ka ce ai na yi ƙananan shekaru, kar ka damu da wannan. Hijabi na biyu, kar ka ce ai ni dan Afirka ne, addinin ai na Larabawa ne, ya kamata ni ma in zo da farar fata saboda ita ce hijabin ka, sai na zo da baƙar fata, baka san cewa baki shi ne asali ba. Ya ce to wannan kar ya dame ka, Allah Tabaraka wa ta'ala ai yana keɓantar baiwar shi ya ba da ta ga wanda yake so. Ba maganan shekaru, ba maganan yarinta, ba maganan baki, ba maganan fari, baiwa ta Allah ce tabaraka wa ta'ala. Sai ce ɗariƙar Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta tsantsar fadala da baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ɗariƙa ce wadda ta samu tagomashi ko ta samu gudunmuwa daga matasa. Sai kawo mana ayar Alƙur'ani wadda take kisanta mana kisar Ashabul Kahfi. Kaga ai matasa ne masu ƙananan shekaru, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Yara ne matasa da suka yi imani da Allah, Allah da ya amshi wannan imanin nasu, fa zidnahum hudan, sai na ƙara musu. Dan haka waɗannan matasa waɗanda su ne wanda Maulana ke magana a kai, lallai fityatun amanu bi rabbihim, waɗannan ne matasan da suka yi imani da Allah. Allah ya ƙara musu shari'a, Allah ya riko da hannayensu a barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإن هذه الطريقة وهذه الطائفة لطريقة وطائفة أولي الهمة العالية. وزوحمت في هذا الزمان وإنني مبرز أقراني أوان صبائي. طريقة الهمة العالية، على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم، وتكبر في عين الصغير صغارها، وتصغر في عين العظيم العظائم. هذه الطريقة طريقة الرجال، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. طريقة من المؤمنين رجال. انظروا إلى الحق كيف يقول، قال من المؤمنين، لم يقل من المؤمنات رجال، قال من المؤمن، أي من الرجال رجال، فليس كل رجل رجل، بل من الرجال رجال. فهذه الطريقة لا تصلح إلا لرجال الرجال.
Alhamdulillah. A Maulana ya ce wannan ɗariƙa ɗariƙa ce ta ma'abota himma. Mu riƙe wannan kalmar, ɗariƙa ce ta ma'abota himma. Kaga duk wani abu na wasa da na rashin himma da na ragwanci ba kayan ɗariƙan mu ba ne. Duk wanda yake da alaƙa da wannan sai ya aje dan ya zo ya rungumi ɗariƙa, ɗariƙa ta ma'abota himma. Ya ce kuma gwargwadon azamar ka, gwargwadon gwaggwabar alkhairin da za ka samu, gwargwadon a girman ka, gwargwadon girman kyautar da za ka samu. Ya ce ɗariƙar mu ɗariƙa ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Daga cikin mu'minai akwai wasu mazajen da suka yi wani alkawari da Allah kuma suka cika, ba su warware alkawarin Allah ba. Shi ne abin da za ka koyaushe da ba mu ɗariƙa ba ake ƙara faɗa mana ba, za ka riƙe har mutuwa. To idan ka riƙe har mutuwa, ka cika alkawarin da ke tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa minhum man qada nahbahu, akwai wanda ya tsaya a kan alkawarin har mutuwar shi ta iske shi, akwai wanda yana nan kan alkawari yana jiran wannan mutuwa har abada ba za ta canza ba. Yace sannan wannan ɗariƙar, ka diba abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa rijalu la tulhihim tijaratun min al-mu'minina rijalun, sai ce ba bai ce min al-mu'minati ba, min al-mu'minina rijalu. Mu lura, min al-mu'minina, sai kuma aka ce rijalu, sai ce da gati an ce min al-mu'minina, ka san tafkiri ake ba ta alifi ba, da ba maza ake nufi, sai kuma aka ce rijalu kenan dan a faɗa maka a cikin mazajen ma sai mazaje ne za su iya yi, akwai mazajen da ba mazaje ba. Amma wannan ɗariƙar in ka ga mutum yana yi, a mazajen ma namiji ne. Shi yasa Qur'ani ce minal mu'minina, sai ce rijalun, dan a gaya maka mazajen mazaje ke.
وإن الله تبارك وتعالى أكرمكم وأكرمنا معاشر الإخوة التجانيين المحمديين الإبراهيميين، أكرمنا الله بأئمة هم أئمة في كل بقعة حلوها. فإن من العلماء من هو عالم في بيته، لكنه إذا خرج في خيمته لم يعد عالما، صار مريدا. ومن العلماء من إذا خرج في خيمته فهو عالم، لكنه إذا دخل حيه صار مريدا. ومن العلماء من هو عالم في نيجيريا، لكن إذا سافر إلى السنغال لم يعد عالما. ومن العلماء من إذا خرج من نيجيريا إلى السنغال لا يزال عالما، إذا سافر إلى مالي لا يزال عالما، لكن إذا وصل إلى المملكة العربية السعودية صار تلميذا. لكن الشيخ إبراهيم عالم ومرشد أينما حل.
Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama ɗariƙar Tijjaniya, ya sanya cewa ɗariƙar Tijjaniya Allah ya yawaita ta da jagorori na addini a duk duniyar da suka sauka. Duk Inda jagororin ɗariƙar Tijjaniya suka sauka a duniya, to su ne kuma jagororin addini a nan inda suka zo. Sai buga misali ce, ka san mutane, akwai mutumin da shi babban malam ne fa, malam sosai, amma a gidan shi yana fitowa ƙofar gida shi kuma ya zo muridi. Wani malami ne har a ƙofar gida, amma ya shiga tsakiyar unguwarsu ya zo muridi. Wani a unguwarsu malami ne, amma in ya shiga ya bar unguwarsu ya zo ba malam ba. Wai ma'anan shi akwai limitation ilimin, kana tafiya kana iske na gaba da kai. Ya ce wani ma zai zama malami a garin shi, amma a mustawar daula shi ba malami ba ne. Wani zai iya zama babban malami a Najeriya wani Allah, amma da ya taka ya tafi Senegal sai kaga ya dawo muridi almajiri. Ya ce wani zai iya zama malami a Najeriya, malami a Senegal, malami a Mali, amma kila da zai ƙetara ƙasashen Larabawa, sai buga misali da Saudiya, kila sai zo ba malam a can ba. Sai ce amma ka da Shehu radiyallahu anhu, lokacin da ya sauka har a Saudiya din ma malami ne, ba maganan Najeriya ake ko Ghana ko Mali ko Senegal ba. A Saudiyan ma da ya je a malami ya je jagoran addinin musulunci na duniya, ba na Afirka ba. Sai ce wannan yana daga baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala yau ɗariƙar Tijjaniya, ya sanya ta ɗariƙar malamai, kuma malaman ma malamai mustawal alam ake magana, ba wai gari ko unguwa ko gida ko daji ko ƙauye.
فالشيخ شهد لإمامته الأئمة والمحبون والمنكرون على سواء، فقد علم جميع من عاشره أو سمع عنه، عاصره أو سمع عنه، أنه إمام يقتدى به إلى رب الأرباب لنيل رضوان رب السماوات والأراضين. فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم شذائي ولملا وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي.
Ya ce Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim shine shehun da ba ana mutane na ƙasa-ƙasa ba, a yimma jagorori a ilimi da addini su suka yi shaida a kan jagorancin shi, su suka yi shaida a kan shugabancin shi, su suka yi shaida a kan gabacin shi a cikin lamarin addini. Ya ce bayan jagorori kuma haka dukkan masoya da muridai, ya ce kai har makiya sun shaida Shehu Ibrahim malami ne, ba sa rigima da shi akan maganar malanta. Kila za su rigima da shi akan wani abu na kiyayya da hasada, wannan kan ba ka iya musar da ita, amma maganar malanta kam har yau ba a samu makiyi ba dan tsabar kiyayya duk da Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ba malami ba ne, ba a samu ba. Ba na magana dama akan ilimi ne. Ya ce da Shehu radiyallahu ta'ala anhu har makiya, duk mutumin da ya mu'asara Shehu, ya haɗa zamani da Shehu, ya san Shehu radiyallahu anhu malami ne. Ya ce to ai da manya abun ba zai zama haka ba. Sai kawo baitocin Shehu radiyallahu anhu: wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkatin illa li sharri shazai. Duk wanda kaga ya yanke wani daji, inda ka yamma ya fito ya gabas, inda ga gabas ya fito ya yamma, wato an ce gabas da yamma an kura duniya, kar ka jira sai an ce maka dama da hagu ko kudu da arewa. In an ce gabas da yamma an kura duniya gaba da yake nufi. To duk wanda ya fito daga gabas ya yamma, ya fito daga yamma ya gabas, wai burin shi ya zo ya samu ɗakin Ka'aba ɗin nan ya yi dawa duk komai da komai, sai su sun zo su shaƙi numfashi na ne, su shaƙi ƙamshi na ne, illa li shammi shazai. Ya ce to ai kar abin ya girmame ka, kar abin ya dame ka, ga abin kamar ya yi girma. Sai ce to ai wani la wa ainul yawma ainu Muhammad sara sirruhu fi haikali wa riwaya. Ya abin ba zai zama haka ba bayan ainul yawma ainu Muhammadin? Maulana ya fasara ko bayan bar wurin wannan baitin ya fi ina sun san Maulana za su iya fasara. Wani lawa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa riwai. Ya ce to ya Shehu Ibrahim ba zai zama haka ba? Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana, Maulana na nuni a matsayin inda fa Shehu ya kai radiyallahu ta'ala anhu. Ya fara da magana akan wanda kowa da kowa ma ta shafe shi, shine jagororin ilimin duniya su suka yi shaida akan ilimin Shehu radiyallahu anhu. Sai ya zo maganar da ko mu muka san me aka ce, me ake nufi, ya kawo.
Wannan baitoci na Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
أشرح لكم سرى سره في هيكلي وروائي.
To shi kenan.
التقيت برجل من أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ممن عاصر واجتمع بالشيخ إبراهيم. قال لي بالحرف الواحد: لقد كان الشيخ إبراهيم يغشى والدنا، أي الشريف الأكبر عندهم. قال: الشيخ إبراهيم رجل أفريقي، لكن محياه محيا منا. إذا رأيته تعلم أنه غرف من بحرنا. إذا سكن المياه على غدير وجنب أن تحركه النسيم، بدت فيه السماء بلا امتراء، كذاك الشمس تبدو والنجوم، كذاك وجوه أرباب التجلي يرى في صفوها الله العظيم. إذا كان الإنسان صادقا في محبة الله يذكر الله برؤيته. أي جلسائكم خير؟ قال: من ذكركم الله رؤيته وزاد في علمكم منطقه. إذا كان الإنسان عاشقا صادقا لرسول الله، بمجرد أن يرى يصلى على رسول الله. إذا أكثر الإنسان من ذكر شيء تذكر ذلك الشيء برؤيته. فالشيخ إبراهيم ممن يذكر الله برؤيته ويصلى على رسول الله برؤية محياه. جعلني الله وإياكم من المنتسبين الصادقين والمحبين والعاشقين المخلصين لهذه الطائفة، الطائفة المباركة. ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء، هم السلاطين والسادات والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظك مهما خلفوك وراء. فعندما نتحقق بصدق الاقتداء والمحبة، عندها سنطب المريض بدوائنا، وسنؤمن الخائف في رحابنا، وسنرشد الضال إلى إسلامنا، وسنتلو على الدنيا كتاب جهادنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A ƙarshe Maulana sai ce wannan abin da na ce na bari a fassara mana, sara sirruhu fi haikali wa riwayi, ce zai faɗa mana ma'anar sara sirruhu fi haikali wa riwayi. Ya ce wata rana ya haɗu da wani sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ke masa firar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Sai ke faɗa masa, ya ce babansu, wanda shine babban sharifi jagoran addini a wannan yankin, ya ce yana faɗa musu, yana cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine mutumin da da an gan shi ya bayyana sai a ga kamar muni. Dalili saboda ya kwalba ya kwamfaɗa daga tekunmu, wato sharifai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da an gaji sai a tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace shine ma'anar sara sirruhu fi haikali wa riwayi. Sai ce mana ai dama wani mai hikima yana faɗa a cikin wani waƙar Larabci, yana cewa idan aka samu ruwa ya sauka a wani kwari, ya zama wannan ruwan ya daidaita, iska ba ta kaɗa shi. Sai ce to idan ka leƙa cikin wannan ruwan, inda rana ne za ka kamar rana ne a ciki, idan da dare ne za ka ga wata da taurari a ciki. Kamar yadda mai Alburda mai Hamziya ke cewa inna ma masalu sifatika linnas kama masalan nujumal ma'u ko. Sai ce to haka kusakun bayan Allah salihai idan ta tsarkaka ta gogu a kusakunsu da an ɗibe su a Allah. Sai buga misali da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya khiyaru ibadillah man idza ru'u dhukira Allah. Mafi alkhairin bayan Allah su ne waɗanda da ka gansu sai ka tuna Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ambaci Allah. Yace to haka kuma suke idan sun narke cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ka gansu sai ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, ka tuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ke faɗa mana su fa waɗannan salihan bayi irin wanda ake faɗa ko yaushe, Za ka iske ana tambaya ce wani mutane ne mafi alkhairin a aboce su? Sai ce duk mutumin da kaga idan ya yi magana zai zankarar da kai Ubangiji, in ya yi aiki zai aikin shi da halayen shi za su nusar da kai zuwa ga Allah. Ya ce to wannan shine mafi alkhairin wanda za a abokantaka. To amma ana abokantaka su ne da gaskiya da taslimi, kuma ana abokantaka su dan Allah. Idan aka aboce su dan Allah, suna cewa shine idan muridi ya taho cikin tsoro sai su lulluɓe shi a cikin rigarsu, idan su nuna masa hanyar saduwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga ƙarshe yake yi wa Allah, yake mana, yake yi wa Allah godiya, yake ce duk mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma roki Allah ya sanya mana kyakkyawan tare da su, ya sanya mu zama mutanen da suke tarayya da waɗannan bayi na Allah, mu abokance su dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Har yake ce mana ita daman daɗin duniya ga baki ɗaya ba a samun shi fa sai idan an yi abota da irin waɗannan salihan bayan Allah. Domin idan kana neman shugabanni, su ne shugabanni. In kana neman sarakuna, su ne sarakuna. In kana neman masu sadarwa zuwa ga Allah, su ne masu sadarwa zuwa ga Allah. A kila maganganun shi sun yi tsawo, za a ji kila ina wuce wasu wurare, ina mantawa ne. Da ƙarshe ya yi mana addu'a, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
ختاما أرفع شكرنا شكرنا اللا محدود إلى المرشد والداعية إلى الله الكبير مولانا الشيخ إبراهيم منصور على الجهود التي يبذلها في إحياء الطريقة ونشرها في جميع أرجاء البلاد. فأنصح إخواني أن يشدوا أزره ويعضدوه من أجل أن يؤدي هذه الرسالة المنوطة على عاتقه، فإن مثل هذه المهمات العظام تحتاج إلى رجال صادقين، إلى مريدين صادقين لا يلتفتون لا يمنة ولا يسرة. يحتاج إلى رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، يحتاجون إلى إخوة كهارون من موسى: اجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري. لماذا؟ كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. فرجل ذو همة يحيي أمة، رجل مثل هذا الرجل يحيي أمة إذا أكرم بإخوة مخلصين. يقول أحد العلماء: العالم إذا لم يكرم بمريدين صادقين لا يستطيع أن يؤدي دوره على الوجه الأمثل. يقول: فالأئمة الأربعة الذين من العلم والرسوخ في العلم والمعرفة، لكنهم لم يكرموا بمريدين صالحين مثل ما أكرموا. فأتى رجل إلى سيدنا علي كرم الله وجهه وقال له: يا إمام، لماذا كان رسول الله منصورا وأنت لست كذلك، والنبي قد بشرنا بأنك كذا وكذا؟ قال: نعم، ذلك صحيح، لأن النبي عندما كان منصورا كان أمثالي هم من حوله فنصر، أما لما ابتليت بأمثالك أنى لي أن أنصر؟ ألم ترى؟ فالعالم ينصر بمريديه الصادقين المخلصين الكمل الذين يوصفون بمن المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. نعم.
A da ƙarshe ya ce yana jaddada godiyar shi ga wannan babban jagora Maulana a Sheikh Ibrahim Mansur Imam a bisa ƙoƙarin da yake na yaga ya raya ɗariƙar Tijjaniya da faida Shehu radiyallahu anhu a wannan sassa. Yana yi masa godiya da fatan alkhairi. Sannan yana kira gare mu ga baki ɗaya da mu yi tsaye mu ga mun taimaka masa taimako da dukkan dangogin shi wajen ganin ya sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora a wuyan shi. Ya ce shi malami duk inda yake ba fa zai iya isar da saƙon da yake ɗauke da shi ba matuƙar bai samu mataimaka a tare da shi ba, dama da hauni wanda za su shiga kafaɗar shi. Sai ya tuna mana Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Musa, da Allah ya bashi manzanci, me ya ce? Sai ya ce, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, waj'al li waziran. Asalin wazir shine wanda zai karfafe ka kawai. Waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri. Allah ka karfafe ni da Harun, wa ashrikhu fi amri, ka sanya ya zama abokin tarayya ta cikin aikin wannan da ka dora mini. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira. Yin haka zai sanya mu iya ambatanka da yawa, mu yi maka tasbihi da yawa, wa ma'ana mu sauke nauyin da ka dora akan ya Allah. Yace dan haka kowane jagora, kowane jagora baya yin nasara sai ya samu mataimaka. Yake ce mana mu ɗauki a'immatul mazahibul arba'a, al-Imam Abu Hanifata, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Yace kaga waɗannan da ire-irensu, yadda duk suka cika duniya ake ta faɗa Imamu Maliku, Imamu Maliku. Me ya sanya har ya kai nan? Allah ne ya taimake shi da almajirai masu gaskiya waɗanda suka yi tsaye cikin taimakon isar da da'awar da yake ɗauke da ita da kuma sauke nauyin, suka taimaka masa wajen sauke nauyin. Ya ce dukkaninsu, kar ka yi mamaki lokacin da suka yi rayuwa, akwai wasu malamai kamar su, wala Allah ma za su iya fin su, amma me yasa su ba su yi tasiri ba? Ba su samu mataimaka irin yadda wannan suka samu mataimaka ba. Sai buga mana misali da kissa ta Sayyidina al-Imam Ali karramallahu wajhahu wa radiya anhu. Yace wata rana wani daga cikin sahabban Imamu Ali ya zo yake ce masa, ya Imamu, me ya sanya kai ga ka warisin manzon Allah? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyya min ba'di. Ko ya ce ga ka warisin manzon Allah, amma ya aka yi lamurran Annabi Muhammad, manzon Allah zama abin taimakawa lamurran shi, wato ya zama mansurun fi umuri. Duk abin da manzon Allah ya sa gaba yana cimma, kamar yadda dai zai iya, alaihi salatu wassalam. Amma kai gashi lamuran ana ta samun feluwa, baka zama mansuran ba. Sai Sayyidina Ali ya ce masa, ai amsar sassauƙa ce. Lokacin da manzon Allah ya zama abin taimakawa cikin lamuran shi, ai na tare da shi irin mu ne. Dan haka taimakon irin mu ne ya samu, sai suka zama mataimaka. Ni ko da Allah ya jarabce ni da irin ku a matsayin abokai, a matsayin almajirai, shi yasa na zama haka. Yace Annabi ya zama haka saboda ya samu irin ku. Ni kuma da na zama haka, irin ku ne a tare da ni. Yace dan haka duk inda ka ga najahi na wani da'iya, to waɗanda suke tare da shi ne suka taimaka masa ya kai. Yace yana roƙo mu zama irin waɗannan mataimakan, mu zama irin su Sayyidina Ali ga Maulana Sheikh, kar mu zama irin sahabban Sayyidina Ali, wannan mai tambayar ga Sayyidina Ali. Yace idan mun yi haka za mu taimaka masa cikin isar da wannan sako da wannan nauyi da ke wuyan shi. Muna, ya ce bari na fata za mu shiga kafaɗar shi dama da hauni, ma'ana a nan dukkan nau'in taimako mu tsaya a tare da shi, mu ga ya cimma wannan manufa, ya isar da wannan muhimma da ke wuyan shi. Allah ya taimake shi, ya taimake mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا سيدي، فالرجال الصادقون الذين يعينون الداعي في تأدية رسالته هم الذين لا يتخلون عنه لا وقت المحن ولا وقت المنح، فهم معه على السراء والضراء. هؤلاء هم الرجال الصادقون. الإمام مالك في أيامه كان جالسا في المسجد يدرس وحوله الجمهور، فسمعوا أن فيلا دخل المدينة المنورة، وليس من عادة أهل المدينة أن يروا فيلا، وإنما العادة فيهم الجمال، رؤية الجمال وما شاكل. فهرع الناس جميعا لرؤية الفيل إلا يحيى ابن يحيى الليثي، هو بقي جالسا مع الإمام مالك. فقال له الإمام: يا يحيى، الحق بأقرابك فقد هرعوا إلى رؤية الفيل. فقال له يحيى ابن يحيى الليثي: يا إمام، أنا لم آت إلى المدينة لرؤية الفيل، وإنما أتيت لرؤيتك أنت. ألم ترى؟ فالمريد الصادق والصاحب الصادق هو الذي يوحد قبلته لبغيته ولا يلتفت يمينا وشمالا. وإنني في هذه العجالة لا يسعني ختاما إلا أن أرفع الشكر الجميل والثناء إلى هؤلاء الرجال الذين يقفون مع الشيخ إبراهيم منصور في كل الأحوال، سائلا الله تبارك وتعالى أن يكرمهم بكرمه ويزيدهم من فضله ويرفع من درجاتهم ويعلي مقامهم. سيدي علي سيسي، Malam ثالث صوفي، Malam Ahmad Kaolack, Alhaji Amin Ahmad. أخص هؤلاء بالشكر اللامحدود لوقوفهم مع الداعية الشيخ المرشد شيخ إبراهيم منصور في كل الأحوال. نسأل الله تبارك وتعالى أن يمكنهم في الأرض وأن يجعل لهم أترابا مثلهم يتعاونون في رفع راية الدعوة والطريقة في هذه الزاوية العامرة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ya ce su fa mazajen nan, mataimakan nan na gaskiya da yake faɗa, ga sufofinsu. Su ne mutanen da ba su barka ba a halaye guda biyu. Lokacin wahala ba su barka ba, lokacin daɗi ba su barka ba. Mutane kashi biyun nan masu haɗawa su zauna tare da kai a lokuta guda biyun nan, ya ce to su ne masoya na gaskiyan da ake nema. Dukkanmu mun sani akwai mutumin da lokacin wahala baya tare da kai, amma da ka shiga wani hali na daɗi to shikenan ka zama nasu, sai ana ta marhaba marhaba. Wani mawaƙin Larabawa na cewa wa kanar banu ammi yaquluna marhaban falamma ra'awni mu'liman mata marhaban. Yace dangi na duk ran da nazo za a ga ana ta cikowa, marhaba, barka da zuwa, barka da zuwa. Yace ran nan sai Allah ya jarabce ni da karayan arziki, na dawo da ko sisi. Yace ka san wani abu, wallahi marhaba ma mutuwa ta. In na zo ba a cewa marhaba marhaba, wai ina marhaba yau ta mutu ban da ko a nemi. To akwai irin waɗannan. Akwai mutane na biyu za su tsaya tare da kai lokacin da kake cikin talauci. Bari in buga misali, in kana cikin talauci sai wani ya zo yar hadiyar 1000, ɗan buhun shinkafa, ɗan wani abu. Daga ranar da ya ga ka fara hawa mota irin tashi, to kuma sai hasada. Ka fara sa shadda mai tsada, sai fara goyi, jiyan nan fa nake taimaka masa 2000. Kaga shi kuma baya tare da kai lokacin wadata, yana so kullum ka zama talaka, yana baka ɗan na sayan koko, kana bishi kana barbadanci. To mutane biyun nan duk ba sadikai bane. Sadiki shi ne wanda zai zama tare da kai lokacin akwai da lokacin babu. Sai ce to waɗannan su ne mutanen da ake nema tare da dukkan da'iya. Kar su damu da akwai ɗin shi, kar su damu da babin shi, a'a, su damu da menene ya sa a gaba. Wannan abin da ya sa a gaba da suke taimakawa. Sai buga mana misali da ɗaya daga cikin almajiran al-Imam Malik, Yahaya ibn Yahya al-Laythi. Yahaya ibn Yahya al-Laythi mutumin Andalus ne. Ya tashi ya tattaka ya tafi har Madinar manzon Allah dan ya ɗalibta wurin al-Imam Malik. Yana ɗaya daga cikin almajiran shi waɗanda suka yi anshi Muwaɗɗa a hannun shi. Wata rana ana majalisin al-Imam Malik ana karatu a Madina. An san doki, an san raƙumi, an saba ganin su irin wannan dabbobin. Kwatsam sai aka yi baƙuwar giwa sai ta shigo Madina. Dan haka mutanen Madina ba su taɓa ganin giwa ba. Ko ina sai aka fara shewa, ga giwa, ga giwa. Almajiran Imam Maliku da ke zaune suna karatu a gaban shi duk sai suka fita, su ma sun tafi su gano giwa, wai in ya so bayan an gama ganin giwa zuwa ci gaba da karatu. Ba wanda aka rage sai Yahaya ibn Yahya Laythi, Allah ya kara masa yadda. Imam Maliku da ya ga duk sun fita, Yahaya bai fita ba, sai ya ce masa, "Ha, Yahaya, kai ma ka fita mana ka je ka gano abin da suka tafi ganowa din." Sai al-Imam Malik ya ce masa, sai Yahaya Laisi ya ce masa, "A'a Imamu, ni abin da ya kawo ni garin nan ba dai in ga giwa ba ne, ni na zo dan in ganka ne, kuma ga ka ba zan tafi wurin giwa ba." Wato Maulana ya buga wannan misali Dan ka gane a cikin muridai akwai waɗanda suke zaune akan wata manufa, ranar duk da wannan manufar ta zo musu za su tafi su barka. Idan kun lura, ruwatul Muwatta Maliki daga Imam Malik suna da yawa, amma yau duk wanda ya daga Muwatta a wannan yankunan namu sai ya ce haddathana Yahya ibn Yahya al-Laythi. Ina sauran ruwatul Muwatta din? Duk babu. Allah ya sa albarka shi Yahya ibn Yahya al-Laythi. Sai ce to irin waɗannan mazaje su ake buƙata tare da dukkanin da'iya. Dan haka yake cewa yana fata wa Sheikh Mansur Allah ya karfafe shi da irin waɗannan mutane. Maulana sai ce ba zai cika saba sai ya keɓanci wasu mutane da ambato waɗanda suka tsaya tare da Imam. Daga cikin su akwai Sayyidi Ali Sisa. Sayyidi Ali Sisa kun fi ni sani shi, jikan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, jikan Sayyidi Ali Sisa radiyallahu anhu. Yanda yanzu nan Maulana ya faɗa, ya ce ya zama Majma'ul Bahrain wa Murtakan Namusai. Akwai Malam Salisu Sufi, akwai Malam Ahmad Kaula, akwai Alhaji Aminu Ahmad. Ya ce waɗannan yana keɓantar su a cikin mataimakan Imam, yana keɓantar wannan mutum huɗu da godiya da jinjina. Ya ce kuma yana roƙon Allah bayan waɗannan ɗin ma Allah ya ƙara kawo wasu kamansu ninkin ba ninki su tsaya a bayan wannan jagora, wannan babban mai da'awa wanda ya fuskantar da tafiyar zuwa ga da'awa ga ɗariƙa da faida. Bayan wannan Allah ya kakkawo wasu linki ba linki irinsu wanda za su tsaya tare da shi su taimaka masa ganin ya sauke wannan nauyi da ke wuyan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.